Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa da Madalla TV. Ina fata idan baka nuna subscribing ba, ka duba ƙasan wannan bidiyo, akwai alamar jan rubutu da aka rubuta subscribe, sai ka danna shi domin ka kasance a sahun farko na wanda zai riƙa samun sabbin bidiyoyinmu a duk lokacin da muka sake su. Na gode. Insha Allahu bidiyonmu na yau zai koyar da ku ne akan yadda mutum zai samu kuɗi a intanet ko online ta hanyar yin rubutu. Ku biyo ni. Da fari mutum zai je Play Store idan yana da Android, mai kuma iPad sai ya je App Store. Amma wannan Android ce, saboda haka za mu je Play Store. In ka danna Play Store, sai ka shiga wajen searching, sai ka rubuta blogging koyi da kanka. Nan na riga na rubuta da na yi downloading ɗinsa. Yanzu gashi nan, sai ka yi click. Gashi nan ya kawo mu nan, blogging koyi da kanka. Wannan na biyun kenan. To sai ka danna ka yi installing ɗinsa. To ni tunda na riga na yi installing ɗin nawa, yanzu zan fita in shiga cikin nawa wanda na yi installing. Saboda haka kai ma bacin ka yi installing, sai ka ɗaura a kan inda yanzu zan je. Yawwa, idan bacin ka gama installing ɗin naka, kai ma sai ka shiga kamar haka. Gashi nan zai buɗe maka. A nan ga foldoji na wanda ya ƙunshi abubuwa daban-daban. Akwai gabatarwa, akwai buɗe blog, akwai setting farko, akwai post na farko, akwai canza template, akwai canza header image, akwai canza favicon, akwai sanya disclaimer, ma'ana privacy kenan. Idan mutum ya kwaikwayi abunka ko kuma ya satan maka fasaha, ya zamana za ka kai ƙararsa ta yadda za a hana shi ci gaba da morar wannan abu da ya yi. Akwai sanya audio post, akwai sanya PDF file, akwai setting basic SEO, akwai live chat, akwai sanya custom domain, ma'ana domain na musamman, ma'ana website na musamman wanda mara wahalar ambata, wanda kowa ya ji shi zai ƙoƙarin riƙewa ba tare da ya sha wahala ba, shine custom domain. Akwai sai AdSense setting, ma'ana setting da za ka yi da AdSense su riƙa baka kuɗi in har ka cika sharuɗɗan soma biyan ka wannan aiki na rubutu da za ka riƙa yi. Akwai mai da blog zuwa app, shine blog ɗinka ko kuma fejinka ko kuma yanar gizo-gizonka ka mai da shi ya zama application ta yadda ta ko'ina za ka iya samun maziyarta. Wani zai iya downloading ɗin application ɗinka ya riƙa ziyartar ka ta nan, wani kuma zai ziyarce ka kai tsaye ta website ɗinka a yanar gizo-gizo. To kamar yadda kuka gani, waɗannan foldoji rubutu ne da aka yi su da Hausa, saboda haka ba za su ba da wahala ba. Kamar nan bacin ka shiga gabatarwa, sai kuma ka shiga buɗe blog. Gashi nan jawabi ne aka yi shi da Hausa. Sai akwai portals da yawa da za ka iya amfani da su wurin buɗe blog naka, kamar irin su Blogspot, WordPress, XTGem da sauransu. Wannan bayanin da muke yi yanzu da duk wanda za mu yi a nan gaba, to gaba ɗaya akan Blogspot ne, wato shafin blog naka, wato shafin blog na kamfanin Google, da shi za a yi wannan aiki. Saboda haka gashi nan, nan duk jawabi ne a Hausa na yadda za ka ƙirƙiri blog naka ko kuma website naka. Bacin ka gama, in kana buƙatar ƙarin jawabi ma, ga inda aka saka kalli bidiyo, sai ka dangali wannan koren wajen, bidiyo zai fita, Wanda zai ƙara maka jawabi akan karatun da ka yi. Bacin ka yi wannan, in kana so ka ci gaba da neman wasu jawaban, sai ka danna wannan cross ɗin blue ɗin nan, zai dawo da kai baya. Kaga gashi nan. Bacin ka buɗe blog, to ga setting farko nan da za ka shiga ka sassaita yadda tasharka za ta ƙara bunƙasa, ta ƙara armashi. Duk da Hausa ne jawabin. Kawai bacin ka gama karatun, in kana buƙatar ƙarin jawabi sai ka kalli bidiyo. Ga post na farko wanda aka yi post ɗin farko, haka canza template. Ga shi nan, canza header image, canza favicon, da harka ce ta hotuna yanda za ka saka blog ɗinka ya yi kyau, ya ƙayatar, ta yadda duk wanda ya gani zai yi ƙoƙarin shiga cikin sauri ya ziyarce ka, wanda kai kuma hakan shine zai baka damar samun kuɗi. Ga sanya disclaimer, ma'ana privacy, kamar yadda na faɗa a baya. Sanya audio post, to shi wannan yana ba da dama ma ta yadda za ka iya saka abu wanda yake audio bacin na rubutu. Idan kana da sha'awar harkar audio, ba ka son rubuce-rubuce da yawa, to sai ka riƙa saka audio kamar wa'azi ko kuma waƙoƙi, duk za ka iya sakawa ka samu kuɗi. Ga sanya PDF file, file na PDF, shi ma harka ce ta rubutu, dama already ka san wannan. Sai setting basic SEO, shi ma wannan seti ne na yadda za ka yi a riƙa lalubo yanar gizo-gizonka da sauri, ta yadda za a ziyarci wannan, kai kuma hakan zai sa ka samu kuɗi da zarar wa'adin biyan ka ya yi. Sanya custom domain shine maida yanar gizo-gizonka mai sauƙin karantawa da kuma sauƙin riƙewa, ta yadda mutane za su riƙe su riƙa ziyarta akai-akai da sun ji an faɗe ta. Nan AdSense setting, shi kuma setting ne wanda za ka shiga ka yi shi da fejinka ko kuma yanar gizo-gizonka, yadda za ka riƙa samun kuɗi a duk lokacin da wa'adin ya yi. Shi ne za ka shiga ka seta wannan tasha taka. Nan kuma mai da blog zuwa app, ma'ana bacin ka gama komai sai ka mai da blog ɗinka zuwa app kamar yadda na faɗa a baya, ta yadda wasu za su riƙa download ɗin wannan application ɗin kuma su shiga wannan fejin naka domin su karanta ko kuma su yi downloading ɗin waƙoƙi ko kuma wa'azuzzuka. Ta haka shine zai sa ka samu kuɗi. Saboda haka wannan shine ƙarshen darasinmu. Kamar yadda na faɗa, idan ka shiga ka karanta, Hausa ce, in ka karanta za ka fahimta. In kana buƙatar ƙarin jawabi ma, ga bidiyo nan a ƙasan abu, sai ka danna shi, za ka kalli yadda ake gudanar da wannan abun a aikace, yadda kai ma za ka yi haka, ta yadda za ka samu feji mai inganci na yadda za a riƙa ziyartar ka, kai kuma wannan ziyarar da ake yi a karanta abin da ka rubuta ko kuma a yi downloading na waƙoƙi ko kuma wa'azuzzuka da ka ɗaura na audio su sa a kai wa'adin da za a riƙa biyan ka, kai ma kana samun kuɗi. Saboda haka ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo namu. Muna fata za ku yi liking, za ku yi sharing ragowar 'yan uwa da abokan arziki su ma su amfana, ya zamana za su iya buɗe feji nasu na kansu domin su riƙa rubutu ko kuma su sa audio na waƙa ko kuma wa'azi, domin in sun kai wa'adin da za a riƙa biyan su, a riƙa biyan su ta hanyar ziyartar masu ziyarar wannan feji nasu. Saboda haka idan ka manta baka yi mana subscribing ba, muna fata za ka duba ƙasan wannan bidiyo, akwai alamar jan rubutu, sai ka danna shi, domin hakan zai ba damar riƙa samun sabbin bidiyoyinmu a kan lokaci a duk lokacin da muka sake su. Na gode.